Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su, ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba. Assalamu alaikum matan kwalisa, masha Allah quwwata illa billah. Diwa Ultra F gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai matan kwalisa. Ita ba wannan bonan mai capacity fa tana fata wuta, tana fita daga. Ina gaya muku, kun ga wannan bonan, wannan milk ce za ta tafi birnin Kebbi, wannan black ɗin ita ma birnin Kebbi za ta. Wannan turaren mu ne Aswad Kajiji. Kun sai yanzu yanayi ne fa na damuna. Saboda haka in ma baki amfani da turarukan wuta musamman na Diwa Ultra F gidan kamshi, Aswad Kajiji din yana da matuƙar muhimmanci a gidanki. To my sister, ki fara, ki zo ki sai Aswad Kajiji na Diwa Ultra F gidan kamshi, ki sai duk wani turaren wuta namu na Diwa Ultra F gidan kamshi. Wannan dai turare ne da ake turara sabon gida da shi, ko kuma gidan da aka haihu ake jego. To ita wannan uwar gida ce mai capacity, ina gaya muku tsabagen capacity ta, ita guda biyu ma ta ce a bata. Ta ce an jiyar kayya maza maza sako min bakan nan, kuma ki sako min wannan milk din, saboda harka ce fa ta capacity. Ta ce kuma kin san da yake sabon gida zan tare, kafin ki haɗo min kayan share glass ɗina, ki haɗo min da wannan turarukan nan naku da ake turara sabon gida da shi, wanda yake korar shedanu, yake kuma kawo alkhairai cikin gida. To wannan shine turaren, na sa mata guda biyu. Wannan kuma Aswad Kajiji ne. Saboda ni ina ba duk wata wacce za ta tare a sabon gida shawara, da kuma duk ma wata mai amfani da turaren wuta, ta amfani da Aswad Kajiji namu na Diwa Attractive gidan kamshi, domin yana sa turare ya kama gida kuma yana kore shedanu. Kun san da muhimmancin kajiji a kowane gida, domin shi kajiji yana abubuwa da yawa ma baya da turaren wuta. To wannan dai bona mai capacity kenan, ina gaya muku. Wannan kayan zan yi package ɗinsa sai baka yau delivery na musamman ne. Albishirin ku mata ƴan kwalisa, musamman matasa, yau shawara ta gare ku ce ku yara matasa, ƴan mata da kuma samari, yauwa ina so zan baku wata shawara ne mai matuƙar amfani. Saboda haka idan kina tafiya kika kalli wannan bidiyon nawa, to ki nemi guri ki zauna, ki tsaya tsaf ki saurare shi. Idan kuma sauri kike, abin da yake kanki ya sha gaban ki, to kar ki ce bari ki skipping wannan bidiyon. A'a, ki saving din shi, domin na yi imani idan kika zauna kika ji shi a nutse zai baki. Kina tashan wani ɓangare na daban, a tashan samun kuɗi kike, tashan kasuwanci kike, ke tashan kike tura ta birnin Kebbi. Ina gaya muku mata ƴan kwalisa, musamman ƴan mata da samari masu tashe, masu jin kansu, to ku tsaya in ba ku shawara ta musamman. Kun san menene nasarar rayuwa? Kun san menene nasarar ci gaba? Kun san menene ribar duk wata ƴa mace a rayuwa? To riba ƴa mace, rayuwar ƴa mace kalilanci. Akwai darasi kala-kala da na san kun gan shi da yawa a gurin mata da yawa, a gurin mata kala daban-daban kun ga darasi ko? To ina gaya muku masu tambaya ta, dan Allah dan Annabi, mu wallahi kina burge mu, da Allah ki gaya mana menene nasarar rayuwarki, menene nasarar ribarki. Kun san menene nasara ta? Addu'a da biyayya ga iyaye. Duk yanda kike jin kanki kina tashi, duk yanda kike jin kanki kina samun kuɗi, duk yanda kike jin kanki ai ke kin isa, ai ke kin kai, ai ke kaza, to kar ki raina iyayenki. Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su, ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba. To kuma daga baya rayuwa sai kiga ta zo ta yi collapse, mutum ya zo ya lalace. Eh, ka sanafi ba ni wannan turarukan da a sasa a ciki. Shi yasa kullum nake ƙara ba da shawara. Shi yasa ni duk wani abu da zan ga, duk wani situation da za ku ga mutum ya shiga, wallahi duk mutumin da ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake wa iyayensa biyayya, wallahi baya taɓewa, ba zai taɓa taɓewa ba. Duk wanda rayuwa ita ce addu'a da yi wa iyaye biyayya da kuma sauƙaƙa girman kai. Kar ki ga kina sharafi ki zo kina girman kai, ki dinga ganin ke fa babu wanda ya isa, babu kowa sai ke, babu kowa, ki ta ga ki wa mutane izgili, kuna mutane wulakanci da cin mutunci, saboda ita rayuwar nan ba ta da garanti. Diwa Attractive gidan kamshi, gidanku ne kuku kadai mata ƴan kwalisa. To fa nasarar duk wata ƴa mace shine ki biyayya, ki yi addu'a, sai ki ga Allah ya baki miji na gari, kin yi aure a lokacin da kike sharafinki, kin sami ƴaƴa, kin samu rayuwa mai kyau, kina ba kowa sha'awa, kin zama role model ɗin kowa. Saboda haka ita wannan rayuwa, rayuwa ce wacce duk yanda ka tsebo ta haka za a sha, musamman rayuwar ƴa mace ƴar ƙalilan ce. Saboda haka kar ku yadda, saboda haka kada ki yadda kina kan sharafi ki ce za ki izgilanci, kar ki yi wannan. Saboda haka ku tsaya ku yi biyayya, ku yi abin da ya kamata. Diwa Attractive gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai mata yin kwalisa. Mutanen birnin Kebbi ina godiya. Jama'a ga bona mai capacity. Saboda haka bona nan muna delivery ɗinta worldwide. Duk inda kike a duniya kika sayi wannan bona, duk inda kuke a duniya za mu iya tura muku shi. Mata yin kwalisa ina godiya. Ƴan mata da samari masu sharafi, masu jin kansu, to fa ku ɗauki wannan nasiha domin za ta yi matuƙar muku amfani. Ina godiya mata.